Abin da baki ya ɗaure, hannu ba ya iya kwancewa. Kai tsaye wannan karin magana yana ankararwa ne ga mutum ya riƙa kiyayewa da lafazinsa, ya riƙa tantance kalamansa, ya riƙa sanin wurin da ya kamata ya furta kalma da kuma lokacin da ya kamata ya furta wannan kalmar da kuma waɗanda ya kamata ya furta kowace irin kalma a gare su. Kenan ba a kowane lokaci mutum ya kamata ya riƙa sakin bakinsa yana sakan maganganu ba kan gado ba, domin zai iya kasancewa ya furta wani abin da zai kai ya komo ya dawo kansa ya zama masa illa. Misali, za ka iya cewa mutum idan har in mutum bai rabu da kai ba, ko kuma ka ce mutum bai daina yi maka abin da yake yi ba, to wallahi zai ga abin da zai same shi. Kai kuma ƙila babu wata manufa mummuna a game da shi, to amma wannan furuci da ka yi bayan kun rabu da mutumin, maciji har cikin ɗaki ya bi shi ya sare shi, ko ya mutu ko bai mutu ba, amma waɗanda suka ji wannan kalamai naka za a dawo kanka ne da wannan zargin cewa dama ka furta cewa duk abin da ya samu mutum shi ya ja, ba ruwanka. Ko kawai yana komawa gida sai ciwon kai ya kama shi, ya hau ciwon kai mai tsanani ko ciwon ciki ko wata lalura dai mai tsananin gaske, kai kuma ashe ba wani abin da ka mai. To a sakamakon haka duk wani wanda ya ji labarin cewa dama ga abin da ka furta, to gaskiyar magana kanka za a dawo da tuhumar cewa abin da ka masa to fa ga shi ta haifar mai da ciwon kai mai tsanani ko kuma wata lalura mai tsanani. Ballantana a ce hakan ya kai ga ajalinsa, da ya mutu to kanka za a dawo cewa fa ka kashe wane, tunda dama ka furta wata kalmar da yanzu ga shi abin da ta haifar. Kenan abin da bakinka ya ɗaure to hannu ba ya taɓa iya kwance shi. A nan zan dakata tare da fatan za a yi liking, sharing da kuma subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun, a huta lafiya.